Ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Ko kun san dalilin kawo wannan karin magana kuwa? Ba komai bane illa yanda ra'ayi ke sha bamban a tsakanin matasan zamani sababbin aure, inda wasu ke son ba da tazara kafin haihuwar farko, wasu kwa ke cewa sam ba da su ba. Matashi Ibrahim Laminau, wanda ke shirin angwancewa da budurwarsa Amira Hattahir, ya ce ba shi da burin da ya wuce ya kai aƙalla shekara 2 zuwa 3 kafin ya yi haihuwar farko. Ko ba komai hakan zai ba su damar cin amarcinsu kuma ya ba wa amaryar tasa damar kammala karatunta. Kuma ya ce ba da tazarar yana iya ba wa angwaye sukunin biyan bashin da bidi'o'in da ke zagaye ga aure yake tilastawa maza da yawa su ci. Sai dai wata matashiya, Ramatu Mamman, matar aure wacce ke da 'ya'ya biyu da mijinta Hamisu, ta ce sam ba ta cikin masu wannan ra'ayi. Ba don komai ba saboda ita ganau ce ba jiyau ba, inda ƙanwarta ta jini suka ɗauki wannan mataki tare da mijinta, kuma daga ƙarshe a kanta ya ƙare saboda dangin mijin sai da suka tilasta masa wajen ƙara aure, kuma yanzu matar har ta samu haihuwa. Amma wani babban likita a Jamhuriyar Nijar ya ce sam ba da tazara a farko ko bayan haihuwa ba shi da wani illa, sai dai su ma ba sa ba da shawarar ba da tazarar kafin haihuwar farko ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Haka zalika matsalolin da mata suke cewa suna samu a lokacin da suke neman haihuwa baya rasa nasaba da ɗaukar lokacin da jikin wasu matan ke yi kafin ya saba da wancan tsarin da aka saba masa. Ko menene ra'ayinku game da wannan batu? Ku faɗa mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.